Yawwa, Akramakallah, ka zo daidai gaba.
Yanda ake.
Tambaya biyu.
Na'am.
Tarawih, yin shi a gida ya fi falala ko ya fi alheri akan yin shi a masallaci? Sannan tahajjud, duk da mun san ƙirƙirowa
Taruwa a masallaci, ai biɗa ce muhtara'a.
Yawwa. So ina so da Allah ka ɗan buɗe wa mutane su gane.
Hatta tarawihi, in dai mutum bai da kasala, zai iya yi a gida, to ya fi ya yi a gida shi da iyalan shi.
Masha Allah.
Ya fi.
Masha
Amma idan kana da kasala, kana ganin cewa ba za ka iya daurewa ka yi ba, to ka je masallaci cikin jama'a ka bi liman, shi ma yana da muhimmanci, yana da Sannan tahajjudi a cikin gida ake yin tahajjudi.
Masha Allah.
Ba taruwa ake yi ba. Shi taruwa idan yana zuwa ne a babin da kila ban iya shi kuma baka san wani abu ba. Wato Allah, Allah, Allah ne. Yanda Allah ya ce mana yuridullahu bikum al-yusra, annabi ya ce addini yusrun ko? Yanzu da zaka tashi sai ka karanta suratul Fatiha, ka karanta qul huwallahu, kai ruku, suratul Ikhlas. Sallan ka ta yi fa. Kuma kila ɗan kaɗan ɗin nan da ka karanta sai ka fi wani wanda ya je ya gyara murya, yana yi da zaƙin murya, yana kaɗi, yana kaza, sai ka fi shi samun lada. Ka yi ta daga kai sai Allah.
Sai Allah.
Ibada ce wanda ake so ka yi ta daga kai sai Allah. Ai munajati ne da Allah. Shi yasa ta zo a cikin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai wa minal layli fatahajjaj bihi. Damirin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Ka tashi kai tahajjud. Shi ne abin da ake so mutane su. Ba wai a zo a taru a masallaci ba, a sa speaker a hana mutane bacci. Wannan zalunci ne. Madadin ku samu lada sai ku je ku samu zunubi. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Yin tarawihi a gida, in dai mutum zai iya, yana da kudura, shi ya fi fiye da ya je masallaci. Amma in yana ganin yana da rauni, to zai iya zuwa ya shiga cikin jama'a domin a yi tarawih, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya gabatar lokacin rayuwar shi.
To alhamdulillah ya Sheikh, ina ga nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. In Allah ya yarda za mu zo cikin Ramadan. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu tattauna muhimman abubuwa, har da yanda ake wannan su zakatul fitr da sauransu, da tattaunawansu da kuma su itikaf. Insha Allah duk za mu yanda za a tattauna.
Insha Allah.
To jama'a, yau da muka kawo ƙarshen wannan shiri insha Allah akan wannan maudu'i, sai kuma cikin watan Ramadan idan Allah ya kai mu insha Allah. To
Assalamu alaikum.